Wa shahidu, suka shaida, annar rasul haqqun, lalle manzo gaskiya ne. Waja'ahumul bayyinatu, dalilai sun zo masu. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Da kafiri da azzalumi da fasiki, duk wa'innan Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarin ba zai shirye da su ba. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu maku sharhi akan hatsarin kalmar da Allah ya ce bai son ka. Idan ki siffatu da wannan siffa, ya ce bai son ki, sannan kuma ya ce ba zai taɓa shirye da ke ba, to gobe Allah ya kai mu za mu tattauna akan wannan issue bi kasafa gwargwadon hali. Don me? Saboda fasarar waccan aya da muka wuce ke, wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, duk wanda ya aikata ka dan zalunci da ƙetare iyaka, fa sawfa nuslihi nara, Allah ce za mu shigar da shi wuta. Da mu ƙoƙari mu nisanci zalunci, mu kuma kyamaci zalunci, kada mu yadda mu goyi bayan zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Akwai bayanin da ke son in yi. Yan uwa a masu saurari, Allah ya muku kyakkyawan sakamako da alkhairi. Muna ciyarwa a wannan masallaci kamar da kuka sani, kuma kuna ba da taimako. Ko jiya wata ko wani ya taimaka da naira 10,000 don ciyarwa a wannan masallaci. Lalura ta samu ka rubuta akawun namba a nan, ba don koyi ba, saboda babu kuɗi a hannayen mutane yanzu a ƙasa. Yanzu abu ne na transfer. Yau ko sadaki za a biya, transfer za a yi. Sadakin ko na ko ta kanuriya ce kuwa, transfer za a yi mata. Yawwa, Allah subhanahu ta'ala taimake mu. Wato mun kashi kuɗaɗe sosai a wannan shekara daga ainihin farkon Ramadan zuwa yau 9 ga watan Ramadan, masu yawa. Allah ya muka kyakkyawan sakamako da alkhairi. Abin da yake faruwa shine akwai wata 'yan uwa, Hajiya Khadija, ta taimaka da naira 150,000. Muka je muka yi cefane na naira 177,000. Kun ga ai sai ai ci koko. Ta sake taimaka naira 70,000. Muka biya bashin da muka ɗauko, muka sake sabon cefane. Akwai wata Hajiya Khadija, ita ma sunanta Khadija, ita ma ta taimaka da ainihin man fetur wanda shi ma bai kasa naira 26,000 ko da bakwai ba, saboda ban fetur yanayin da ake fama. Kun ga mu yi tafsirin mata, mu yi tafsirin maza, mu yi tarawihi, kuma karatuka mu gaba ɗaya a sikirin muke yin su. Karatu mu gaba ɗaya a sikirin ne, ba a takarda ba ce. Saboda haka muna buƙatar caji ko da yaushe. Sannan wannan cajin dole ne, domin idan muka yi wannan karatun, komi nauyinsa haka da ransa ne za mu yi downloading ɗin shi, mu saka shi a cikin YouTube, mu tura shi a ainihin gidan TV na Albani Zaria. To wannan turawa da muke yi yanzu, jiya sai da na yi amfani na sayi data gigabyte wajen 40 da wani abu, gigabyte 40 da wani abu muka saya jiya ɗai, aikin jiya kaɗai, saboda ya taru, don mu sauke shi. Ya kwana yana sauka. Alhamdulillah, yanzu ya sauka, za mu tura musu su can kuma su sauke, a saka shi a TV, Albani TV. Ƙarfe 9 kullum ake saka shi da sahi, kullum ƙarfe 9 ake saka shi da sahi. To wannan ayyuka ya sa dole wayoyin da za mu aje su kwana suna zafi, suna naɗiya wannan karatun don tura shi a wata ƙasa. To tana buƙatar caji, don take za ta mutu. To don haka dole mu kwana da janareta, mu yi da janareta, ko in akwai wuta mu yi amfani da wuta. To wannan ya jaza muna mun kashe kuɗaɗe sama da 100,000 akan matsalar gyare-gyaren janaretoci da ainihin mai da sauransu. Alhamdulillah, mun samu ɗan uwa ya taimaka mana da katin wuta mai dama, Ban san dai ko nawa ya samu, amma dai har yanzu yana nan da shi muke amfani. Akwai wani bawan Allah shi Halilu Sani ya taimaka da naira 200,000. To shi ma Allah ya taimaka mu yi amfani da wannan na wannan cefane da ake yi na yau da kullum. Akwai abin da ba a saye a ajiye, ba za a saye shi a ajiye ba, sai dai me, sai dai kullum aje a sawo shi. To abin da saƙon da nake son in isa maku shine saƙon godiya ga 'yan uwa musulmai suke zuwa suna buɗe baki wurin nan, wallahi hada dattijai da dattijan mutane da yara da dattijai magidanta suke zuwa suna buɗe baki. Kuma wallahi kun sani ban taɓa ɗauka haraka buɗe baki da muhimmanci irin wannan karan ba, saboda abin da ijiyata ta ganan man na abin tausayi ga 'yan uwa musulmi. Ga dai tsadar abinci, kana nan kana kan layi kana neman sai kayi transfer sannan mai kunu ta anshi kuɗinka, ko ka bata kuɗi ƙasa, alhali kuɗi ƙasa nan baka san inda za ka samu su ba. Kuma azumin nan kayi kana son kai buɗe baki. To shi ya samu kai ɗauki wannan mataki. Yanzu dai alhamdulillahi akwai sauran abinci a ƙasa wanda ina sa ran dai in Allah ya yarda za mu gama kwana 11 na Ramadan ɗin nan akwai abinci, kuma insha Allahu akwai kayan cefane a ƙasa. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa abin kada ya yanke. Idan har abinci ya yanke dole mu ma za mu tsaya. To already dama akwai 'yan uwa suke taimakawa, suna ainihin kawo masa da alale da ruwa. Akwai masu kawo ruwa. Akwai ma wata jiya ta kawo mana naira 8,000 kuma an kawo ruwa. Akwai masu turo 2,000, akwai masu turo 4,000. Haka dai alhamdulillahi ana dai samun gudunmuwa har sai wani lokaci sai mun ɗan ji tsoro cewa anya abin nan ko zai daɗe, kuma sai Allah ya kawo. Sannan sai kuma ga wata baiwa Allah ita ma maman makaranta ta taimaka ta kawo, tana kawo kunu da alale. To alhamdulillah dai yanzu ana samun abinci gwargwadon hali. Mutane masu ɗimbin yawa suna zuwa suna buɗe baki suna haƙuri, duk da su ma dai ba wai suna ci su ƙoshi ba ne, amma dai saboda yawan su, duk da yawan su ɗin dai ina bibiya cewa suna buɗe baki mai kyau. To wannan gudunmuwa yana nan har da watan Ramadan ya ƙare, gwargwadon abun da ake da shi, gwargwadon abun da aka saba, haka za a je a yi wannan cewa nan a zo a ci gaba da wannan abun buɗe baki. Fatanmu shine a yi da kyakkyawan niyya, a yi da kyakkyawan niyya, kuma a ci gaba da yi har Allah ya kai mu lokacin da muka gama wannan aikin. Yanzu 10 ga watan, 20 ga watan Ramadan muke rufe tafsirinmu. Idan muka rufe tafsiri kaga matsalolin inji zai yi sauƙi, zai yi sauƙi. Babu tafsirin maza, babu tafsirin mata, to ba dole ba ne mu tada inji. Sannan kuma babu da matsalolin tura karatuttuka na data da muke sayi, duka babu. A lokacin daga lokacin da muka fara wannan Ramadan zuwa yau, to mun kashe kuɗin data sama da 50,000, domin kusan a kullum sai mun kashe 5,000, saboda gigabyte muke sayi mai yawa wanda za mu iya tura karatu a YouTube da nauyinsa. To haka dai muke ta fama. Idan Allah ya kai mu kwana 10 na saura kwana 10 wata, abin wata ya ƙare, mukan aje mu tattara akan tahajjud, mukan tattara mu kuma akan tahajjud. To a lokacin abin zai yi sauƙi. Da haka muna fatar ku ci gaba da sanar da 'yan uwa su taimaka a wajen wannan aiki na alkhairi wanda zai zo ya wuce, ya ma yana dosa ya wuce. Yau muna 9, gobe 10, mun kwashe 10 ta farko. Mu samu a cikin 10 ta biyu din, tunda mutane ma za su ragu sun yi tafiya, ya zama dai ba a yanke ba har lokacin za a karasawa. Allah ya muna albarka baki ɗaya, ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.